Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙasa da sa'a guda ta rage a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. Gwamnatin Najeriya ta umarci ƙananan hukumomi su buɗe asusun ajiya a babban bankin ƙasar don cimma burinta na fara basu kuɗaɗen su kai tsaye a wannan wata. Hakanan za ku ji cewa Amnesty International ta ce ɓangarorin da ke rikici da juna a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun saɓa wa ƙa'idojin yaƙi ta hanyar keta haƙƙin fararen hula. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙasa da sa'a guda ya rage a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. A halin da ake ciki, an shirya tsab kuma ana jiran lokaci ne don a fara wannan gagarumar biki. Kai tsaye ina tare da abokin aiki Michael Kuduson a ɗakin watsa shirye-shiryenmu, kuma zai duba mana wasu batutuwa kan rantsar da Trump ɗin da kuma abubuwan da ake tsammani daga gare shi. Michael, barka da wannan lokaci.
To barka da Hamis Saleh.
Na'am. To yau ake rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump. Me ake sa ran gani a wannan biki?
Eh to da gaske dai wannan bikin rantsarwa ne mai mahimmanci a siyasar Amurka, duba da halin da ake ciki a ƙasar da kuma zube ban ƙwaryata da aka yi a lokacin zaɓe, gashi kuma hannun karɓa hannun mayarwa ne za a yi. To inda an jima kaɗan za a rantsar da Trump, kuma bayan ya sha rantsuwa za a gudanar da jerin bukukuwa da kuma gangamin nan na Make America Great, wato mu sake maido da martabar Amurka.
Na'am. To menene shirin Trump na a ranarsa ta farko a ofishin shugaban ƙasa?
To Hamis, rahotanni dai sun ce zai rattaba hannu akan muhimman dokoki kamar guda 100 zuwa 200 a ranarsa ta farko kenan, kuma waɗannan dokoki sun ta'allaka ne akan tsaron kan iyaka, makamashi da kuma ragewa Amurkawa tsadar rayuwa.
Na me ake sa ran gani daga ɓangaren manufar Trump akan hulɗa da ƙasashen waje?
To tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe dai Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha, ya sai yankin nan na kuma na Greenland mai kwarekware cin gashin kai a Denmark, kana ya sake nazari akan dangantakar Amurka da ƙungiyar tsaro ta NATO. A wani kaulin ma akwai inda aka jiyo shi yana cewa NATO za ta maidowa da Amurka kuɗi har dala biliyan 200 na watan makaman da Amurka ta yi ta aiki wa Ukraine.
Na'am, to a yanzu a taƙaice waɗannan matakai ne za a yi tsammanin gani daga Trump ɗin a zuwansa na biyu?
To yana dai da wahala a fayyace ko a yi hasashe, amma bisa ga alkawuransa a lokacin yaƙin neman zaɓe, akwai yiwuwar Trump zai ci gaba da baiwa batun tsaron kan iyaka fifiko, sai kuma kasuwanci da bunƙasar tattalin arziki. Sai dai kuma lokaci ne zai fayyace ainihin takamaiman yadda manufofinsa za su kasance.
To daga ƙarshe, waɗanne manyan baƙi ne suke a wannan waje?
Lallai ka bisa akwai baƙi kamar su Elon Musk, shugaban Tesla da X, sai Jeff Bezos, hamshakin attajirin nan kuma tsohon shugaban Amazon, sai Mark Zuckerberg, shugaban rukunin kamfanonin Meta mai Facebook, Instagram da WhatsApp.
Na to waɗannan attajirai kenan suka halarci
wannan. Su ne in aka gansu ake cewa kaji manya.
To da ne ka muna godiya, Michael Kuduson. To shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a buɗe ƙofarsa take don tattaunawa kan rikicin Ukraine da gwamnatin Amurka mai jiran gado ta Donald Trump. A wani jawabi da aka watsa a kafar talabijin ɗin ƙasar, Putin ya ce yana fatan duk wani matakin sulhu da suka cimma zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa ta hanyar kare muradun dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna. Mukaddashin mataimakin ministan harkokin wajen gwamnatin Taliban a Afghanistan, Wato Shar Muhammad Abbas, ya ce akwai buƙatar mahukunta ƙasar su samar da makarantu na 'ya'ya mata. Ministan ya ce rashin baiwa 'ya'ya mata damar samun ilimi ya saɓa dokokin addinin Musulunci, wanda kuma ya ce haka rashin adalci ne gare su. Kimanin 'ya'ya mata miliyan 20 daga cikin al'ummar ƙasar miliyan 40 ne ba sa samun damar zuwa makarantu a Afghanistan. Dubban 'yan Gaza da suka tsere a yankunansu saboda har-haren Isra'ila sun fara komawa gida cikin yanayi na tsoro da fargaba, kwana 2 bayan da ɓangarorin biyu da ke rikici da juna suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga dai fassarar rahotonmu na sashen Faransanci tare da Umar Sani.
Watanni 15 baya, dubban al'umma ke tserewa arewacin Gaza bisa umarnin Isra'ila. Sai dai daga lokacin da aka daina jin amon makamai, lamarin ya sauya inda jama'a ke ƙaura daga kudu zuwa arewacin Gaza. Hassan.
Wani uban iyali ne da ya ce yana sane kan cewar an lalata masa gida, amma duk da haka zai yi ƙoƙarin binciko gawar ɗan uwansa da ya mutu.
Zuciya na cike da ɓacin rai da damuwa. Mutane da yawa sun mutu, sannan da dama sun jikkata a Gaza. Ba a maganar waɗanda suka ɓace kamar yadda ni ma na rasa nawa ɗan. Ba na da labarin shi yau kusan wata 7 kenan.
Sauran samarin da aka daina jin ɗuriyarsu wataƙila suna binne ƙarƙashin baraguzai. Iyalai da dama sun gudu domin kaucewa hare-hare. Barazana da haɗarin da aka shiga ya sa da yawa sun kasa yi wa 'ya'yansu sutura. Gudan ɗaga Hassan ya bayyana ƙarfin gwiwa ci gaba da zama a duk yanayin da suka samu kansu.
Ko shakka babu waɗanda suka mutu na farin ciki da tsakaita wuta, ni ma dole na ji daɗi. Me yasa ba ma da 'yancin yin walwala? Da yawa sun karaya, sun ƙi su gane cewar akwai wata rayuwa a nan gaba. Yankinmu ne, saboda haka za mu ci gaba da rayuwa a nan.
Umar Sani, Lagos, RFI Hausa.
To an gano gawawwaki wato 97 a yankin Rafa da ke kudancin Gaza, ƙari akan 47 da farko hukumomin yankin suka sanar da gano su. Jami'an hukumar bada agajin gaggawa na yankin Falasɗinu sun ce suna ci gaba da laluban gawawwakin kusan mutane 10,000 da ake zargin suna ƙarƙashin buraguzai a yankuna daban-daban na Gaza tun bayan faro yaƙin Isra'ila da Hamas watanni 15 da suka gabata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta sake jaddada aniyarta na baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye daga wannan wata na Janairu. Dangane da matakin, an umarci ƙananan hukumomi da su buɗe asusu na musamman a babban bankin Najeriya. Kowane tasiri wannan mataki zai yi? Honorable Sale Yahaya Taki tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne a jihar Jigawa, kuma ya mana tsokaci a kai.
Kuɗi da za a fara ba gaman kuma ya yi daidai wannan, kuma dama abin da ake buƙata kenan, kuma abin da dama ya lalata Najeriya kenan, duk wannan talauci da bala'in da masifar da rashin aiki da shan ƙwaya da ake da rashin zuwa karatu da ake, duk wannan matsala ce daman ta rashin kuɗi a lokal gamu. To amma kuma an kashe maciji ba sa kan ba, dan wasu waye aka ɗora? Ai ba kuɗin ba, inda kuɗin ma ai ba wani abu bane kuɗi. Waye wanda yake da amma abin nan ɗin kuɗin, yake da haƙƙin kuɗin, shine chairman. To abin tambaya, chairman ɗin al'ummar ne suka zaɓe shi? Al'ummar lokacin gama in suka zaɓe shi? Babu, ba al'ummar lokacin gama ba ta zaɓe shi. Din Najeriya kawai ba talakawa ma ba lokacin gama inda suka san da chairman ɗin. Kawai rubutawa aka ce kai ne chairman, rubuta aka yi kansuloli aka ce ku ne kansuloli. Jama'a ma ba sa buƙatar su, ba sa san su, ba sa ƙaunar su, ba san su ba, ba san halin su ba. Saboda haka kuma still suna ƙarƙashin lokacin gama, federal government. Still ko me ta ba local government na aikin ba banza ne. Saboda haka domin suna ƙarƙashin local gwamnoni, sai abin da gwamnoni suka ce, domin yaran su ne suka ɗora dukkan sai abin da suke so yi za a yi.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan. Yanzu haka tsofaffin shugabannin Najeriya biyu, Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari, sun gurfana a gaban kotun sasanta rikicin kasuwanci da ke birnin Paris na Faransa domin ba da ba'asi dangane da soke kwangilar samar da wutan Mambila a jihar Taraba. Buhari ne da ya soke kwangilar da aka bayar a shekarar 2003 a ƙarƙashin gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo, wanda shi kuma ya ce ministansa ne ya bayar ba da saninsa ba. Kan wannan dambarwa muka je ta bakin Malam Nasir Kura, shugaban ƙungiyar Basic Right Action mai yaƙi da rashawa a Najeriya.
Wannan wani feji ne wanda mun yi muna maraba da zuwansa. Dalili da muke marhaba baka da zuwan wannan shafi shine cewa duk ƙoƙarin da ake yi a baya na nuna ko kuma yaƙi da rashawa da cin hanci a ƙasa, shugabanni sun sani, suna kunnen uwar shegu, suna yin shakulatin ɓangaro, haka ma daga waɗanda suke zartarwa har zuwa ga 'yan siyasa. To saboda haka fitar da wannan abu daga ƙasa ya koma ya zama watan siyasar duniya. Ya Allah, wannan zai iya sa shugabanni da masu iko da wanda kuma suke shiga ko kuma suke da hannu a wannan ta'annaci na rashawa da cin hanci a ƙasa. Saboda haka duk wani shugaba ya zo ya ce wai shi ko bai sani ba ko ba da shi aka yi ba. In dai kana matsayin shugaban ƙasa, daga tun daga kan sojoji har zuwa yau, ƙarya ne. Duk wani abu da ake, duk wani shikenci, duk wata almundahana da ake yi, da sanin shugaban ƙasa, da hannun shugaban ƙasa, da goyon bayan shugaban ƙasa.
Comrade Nasir kenan. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja, Abdullahi Baba Ara, ya ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar gobaran tankan mai a Duko ya kai 98, wasu 69 kuma suka samu raunuka, sannan shaguna 20 suka ƙone ƙurmus. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana lamarin a matsayin ibtila'in da ya jefa jihar cikin jimami da kuma ruɗani. Ya kuma ba da tabbacin cewar ana ci gaba da kula da waɗanda suka samu raunuka tare da ci gaba da neman gawawwakin waɗanda lamarin ya ritsa da su. Shirye-shiryen noman rani ya kankama a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar duk da ambaliyar ruwan da aka fuskanta a yankin. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Yanzu haka dai manoma a yankuna da dama sun sunkuya wajen gudanar da ayyukan noman rani a jihar Difan jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin su na wadata ƙasar da abinci. Ibrahim Shatima shine magatakardan ƙungiyar manoman rani na Cooperative Karkariya, ya bayyana cewa janyewar damuna ya sanya manoman ɗaura ɗamarar noman rani.
Wajen noman rani kamar noman shinkafa da noman alkama, su a yanzu inda muke ciki mutane sun fara gyara gurin iri, akwai sun gaggawa ma sun zuba irin, kuma ita alkama kuma ta huto, wata kuma ana shifka ta. Kwanci hankali abu ne wanda iya zuwa iya dawowa, amma lalle akwai abin ka tangarɗa. Me abin ka tangarɗa? Labari. In ga labari da aka samu a yanzu, kamar a kwanan da muka ji yan jarida sun labari a cikin Télé Sahel da cewa a yi hankali, to gane ya sa mutane abu a cikin ransu a yi taka tsantsan.
A wani ɓangare kuma yankin na fama da matsaloli irin na tsaro. Shin hakan ba zai yi tasiri wajen hana ruwa gudu ba? Sai Ibrahim Shatima ya ce.
Zama yan uwana manoma kira dangance da abin da muka ji gwamnati ta bamu labari da cewa mu ne cikin daji zan ci a gaba ɗaya, sai mu bada mu ajiye hankalinmu mu ga me yake shiga, me yake huta, me ne abin zai kware mu, tunda yau in babu kwanciyar hankali fa aikin na namu noman ma za mu yi shi mu bar shi a gurin nan sai da dabbobi su cinye shi.
Aƙalla masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ne takwas ne aka kashe a lokacin da suka yi musayar wuta tsakaninsu da sojojin Ghana da ke tsaron wani kamfanin haƙar ma'adinai. A cewar sanarwar da sojojin suka fitar, kimanin masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba 60 ne ɗauke da makamai suka yi ƙoƙarin kutsa kai wajen ta hanyar buɗe wuta, lamarin da ya sanya sojojin mai da martani don kare kansu. Sanarwar ta ce soja ɗaya ya samu rauni a musayar wutan da suka yi. Mahukunta a birnin N'Djamena na Chadi sun sanar da kama wani kwamandan 'yan sanda bayan samun sa da laifin yi wa wata 'yan sakandare fyaɗe. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta ƙaddamar da farautar wani mutum da ake zargi da laifin karɓe ikon wata mahaƙar zinari da aka gano gawawwaki 78 a makon jiya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan ta ce James Neo Shaweli, ɗan ƙasar Lesotho da aka fi sani da Taiga, ya tsere bayan an fito da shi daga mahaƙar ma'adanan da ke Stilfontein. Sama da masu mahaƙar ma'adanai 240 ne aka fito da su daga mahaƙar bayan tsare hanyar shiga da fita a wurin har tsawon watanni. Wasu daga cikin masu haƙar ma'adanan sun zargi Mr. Shaweli da laifin kisa, kai hari da azabtarwa a ƙarƙashin ƙasa. Ana kuma zargin sa da hana isar da kayan abinci ga sauran masu haƙar ma'adanai, waɗanda da yawa daga cikinsu sun nuna alamun galabaita lokacin da suka fito daga ramin. Kwamishinan 'yan sanda Patrick Asenang ya yi gargaɗin cewa za su ɗauki tsauraran matakai kan duk wanda aka samu da hannu wajen taimakawa tserewar Mr. Shawele. Masu haƙar ma'adanan dai sun kasance ƙarƙashin ƙasa tun watan Nuwambar bara, lokacin da 'yan sanda suka ayyana cewa ana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar. Dubban masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba waɗanda aka fi sani da zama-zama suke aiki a ƙasar ta Afirka ta Kudu.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ɓangarorin da ke rikici da juna na gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun saba ka'idar yaƙi ta hanyar jefa ababen fashewa a yankunan fararen hula. Amnesty ta ce ya kamata kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta duba yiwuwar gudanar da bincike kan lamarin da zumar hukunta masu hannu wajen aikata laifukan. Dama dai a shekarar da ta gabata ne kotun ta sha alwashin sake gudanar da bincike kan laifukan yaƙin da ake zargin an aikata a Congo. Jam'iyyar CCM da ke mulki a Tanzania ta amince da shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan a matsayin 'yar takararta a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a watan Oktoba mai zuwa. Ƙarfe 5:15.